Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Abba sumar kansa ya shafa ya ce, "Momi, magana nake da wani abokin aikina." Murmushi ta yi ta ce, "To ka jira ta, zan ba ta saƙo sai ku tafi." Babu kunya kuwa ya ce, "To Momi." To a nan ne muka tsaya, yanzu ku za mu ci gaba. Ba a daɗe ba kuwa wani mutum ya kawo saƙo, Momi ta yi cikin ɗakinta da ledar tana kiran Nihila. A hankali ta tashi ta bi bayanta, Abba ya bi su da kallo yana shafa sumar kansa. Ya kamata su fito su tafi da wuri. Suna zuwa ɗaki kuwa Momi ta bata maganin ta ce, "Gashi nan, kullum ki dinga sha safe da dare, kuma ki ƙara haƙuri. Aure yaƙin mata, wata rana sai labari." Cikin nutsuwa ta ce, "To Momi." Fitowa suka yi daga ɗakin, daga nan suka yi sallama da Momi suka tafi. Sai da ta ga fitar su sannan ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Gara da Allah ya sa yaran nan ba a gidan nan suke zaune ba." Suna komawa gida ya shiga ɗakinsa, ita ma nata ɗakin ta shige ta zauna ta buɗe maganin da Momi ta bata ta sha. Tunda ta ji ya ce zai yi, ta san ba zai fasa ba, kuma ita ma dama yadda take jin jikinta babu abin da take so kamar kasancewa tare da shi. Ƙara ɗaga maganin ta yi ta ƙara sha sannan ta ɓoye ta shiga wanka, tana fitowa daga wanka ta kwanta ta shige cikin bargo har da lumshe ido kamar mai bacci. Shigowa ya yi jikinsa sanye da kayan bacci ya ce, "Ba dai har kin kwanta ba?" A hankali ta ce, "Na kwanta ya Abba. Na gaji ne, ka san sha'anin suna." Gadon ya hau shi ma ya shige cikin bargon ya ce, "Ba mu gaisa ba fa." Ta buɗe baki ta ce masa, "Dawo." Duk ya haɗe bakinsu waje guda ɗaya, a tare suka lumshe idon suna sakin wata a zuciyar zuciya. Daga nan suka lula duniyar ma'aurata. A wannan karan kan ta ɗan samu sauƙi, dan bata zafin kamar yadda take ji ko yaushe ba. Shi ma kansa Abu mamaki yake yi yadda wannan karan bata yi mishi raki ba. Matar da kullum ya zo sai ta yi masa raki. Haka ya ci gaba da badarinsa. Tun tana jurewa har ta dawo ta gaji ta fara masa magiya yayi haƙuri, amma bai saurara mata ba sai da ya ji shi daidai sannan ya kankame ta har tana sakin ƴar ƙaramar ƙara. Wani wahalallen numfashi yake saukewa, da ƙyar ya iya ɗaga hannunsa ya janyo ta ya ce, "Kin sanja min sosai, kullum ƙara daɗi kike." Bai jira amsar ta ba ya sake haɗe bakin su waje guda yana kissing, sannan ya kalli kumatunta ya ga hawaye kaɗan. Kanta ya shafa ya ce, "Akwai zafi har yanzu ko?" Girgiza kanta ta yi. Rungume ta yi a jikinsa ya ce, "Kin fara jin daɗin kenan?" Ta ce masa, "Eh, amma akwai zafi kaɗan." Bayan ta ya bubbuga ya ce, "Za ki daina ji. Ai daga yanzu babu raɗaɗin kamar da." Ta ce, "Mm." Shiru ya mata ya ƙara matse ta a jikinsa sai shafa kanta yake. Da safe ma haka ya sake yi, amma kafin ya yi sai da ta sha wannan maganin da Momi ta bata. Tana jin daɗin maganin sosai domin kuwa yau da safe bata ji wani zafi ba, sai ma wani irin daɗi da take ji. Shi yasa yanzu ta daina fargabar komai. Ganin ta gaji yasa ya tashi da kansa ya haɗa musu abinci suna ci, yana janta a jikinsa ya ce, "Sakewa fa zan yi." Ta ce, "Ya Abba, wai baka gajiya ne?" "Ni ba wata gajiya in dai zaki bani, tunda kin fara jin daɗin ke ma. Ba gara mu yi ba?" Shiru ta yi masa. Hannunsa ya sa cikin jikinta yana shafawa ya ce, "Gara dai na dage mu samu baby mu ma. Kina ganin Fawaz ma matarsa ta samu ciki? Jiya suka saka ni a gaba da tsokana wai bana miki horo yadda ya kamata." Cikin sauri ta ce, "Siya Fawaz ɗin?" Ya ce, "Eh mana, kin ga ai gara na ƙara himma wajen bawa fulawa ta ruwa. Kusan wata 3 da bikinmu har yanzu ko ɓatan wata biki ba fa." Murmushi ta ce, "To menene Abba? Ai lokaci ne." Ya ce, "Wannan lokacin tam to ya kamata ya zo. Na matsu na ga abin da zaki haifa min, ina so na ga ɗana da naki." Ta ce, "To Allah ya kawo masu albarka." Amin. Ɗazu fa mun yi waya da yaya da Yusuf, ya ce min an saka ranar aurensa da Rafi'a nan da wata ɗaya. Cikin murna ta nace, "Wayyo Allah, amma na ji daɗi, ka ce za mu je Abuja biki ko kuma Lagos ɗin za mu je. Daga nan ma na ga Anti Nadiya." Ta ƙarasa maganar tana kallon sa. Ya ce, "Duk ba ɗaya, gobe za mu wuce Saudiyya, kuma gaskiya daga nan honeymoon za mu wuce. Ba ma nan za a yi bikin. Shi ma Yusuf na faɗa masa, sai dai in mun dawo sai mu kai musu ziyara. Amma ya Abba, honeymoon har ya wuce wata ɗaya? Wasa kika ɗauka ko? Shi yasa fa na ƙi koya miki mota ma saboda amarcin mu. Na ce sai nan da wata 6 kafin nan kin sake murjewa amarci ya ratsa ki." Ya ƙarasa magana yana ɗaura bakinsa a kunnenta.
Nan da nan ya fara sha, hannunsa ta sa ta ture kunnenta, ya ɗaga da kansa ya kalle ta ya ce, "Please ki bari na tabbatar da mafarki na da na taɓa yi kwanaki." Bata san wanne mafarki yake magana a kai ba, haka ta sa hannu ta rungume shi, nan take ya saki ajiyar zuciya. Sai da ya ƙara yin yadda yake so da ita, sannan suka samu suka huta. Washe gari kuwa suka lula ƙasar Saudiyya. Sai ga Nihal har wajen tuƙin jirgi ita da ya Abba. Yana nuna mata abubuwa sosai, ita kuwa har da yi musu hotuna. Tsawon wata ɗaya suka yi a ƙasar Saudiyya, babu abin da Abba yake sai addu'a kan Allah ya bashi ‘'ya'ya na gari. Sun sha addu'a sosai, basu bar kowa ba. Zuwa yanzu kam Nihila ta fara murjewa, hankalinta a kwance yake yanzu tunda ta fara sabawa da Abba da kuma yanayin yadda yake. Sai da suka yi wata ɗaya da sati 2 sannan suka dawo gida. Ta ƙara cika sosai, komai nata ya sake fitowa, sai ma abin da ya ƙaru wanda a da bata da shi. Kana ganin ta zaka san hutu ya zauna a jikinta, kamar ka latsa jini ya fito. Da suka dawo gida ma Abba baya barin ta haka kawai, kullum yana buƙatar matarsa. Satin su ɗaya da dawowa suka tafi Abuja gidan Yusuf. Gidan Mami suka fara zuwa suka gaisa da Adala da kuma Mami, sannan suka tafi gidan Yusuf ɗin. Abba kan a mota ya zauna, Nihal ta shiga ciki kanta tsaye sai sallama take kwalawa. Rafi'a tana daga cikin ɗaki ta fito, tana ganin Nihal ta faɗa jikinta cikin murna. Ana falo suka zauna, Nihal ta ce, "Ke tare da ya Abba fa nake, yana compound a mota." Rafi'a ta ce, "Kuma akan ki faɗa min da wuri, bari na faɗa wa Yusuf yana ciki ai." Cikin ɗakin ta shiga ta faɗa masa, ya fito suka gaisa da Nihila, sannan ya shigo da Abba cikin falon. Rafi'a ta kawo musu abin motsa baki, suna firar suna farin ciki. Kai ba za ka ce wani abu ya taɓa shiga tsakaninsu ba. Cikin ɗakin Rafi'a ta janye Nihila ta dube ta ce, "Ke na ga auren ya karɓe ki Nihila. Sai uwar ƙiba ma da kika haɗa." Ta ce, "Ke wata ƙiba, yanzu ne fan ɗan ciko, da baki ganna ba wallahi duk na rame." Rafi'a ta ce, "Abin kan ba sauƙi gaskiya. Ga Yusuf ba haƙuri, ke ni fa tun ina kuka yanzu na dawo ma na haƙura." Nihila ta ce, "Sai haƙurin kamar Rafi'a, Allah dai ya bar mu tare da mazajen mu." Amin Nihila, kin ga wani turare da aka aiko min shi daga Lagos, ki yi amfani da shi zaki ji daɗin sa. Turaren Nihila ta karɓa ta ce, "Na gode Rafi'a." A nan gidan suka wuni sannan suka koma gidan Mami suka yi wasu Abba da Baba sallama suka tafi gida. Ba su suka dawo gida ba kuwa sai wajen magariba. Gajiya har tare ta yi wa Nihila yawa, nan take zazzafan zazzaɓi ya rufe ta. Abba ya dawo daga masallaci da dare, yana zuwa ɗakin ta ya ganta cikin bargo, yana yaye ta ya ga tana rawar sanyi. Da sauri ya ce, "Subhanallahi, menene yake damun ki?" Ya faɗa ka yana janyo ta jikinsa. Idanunta ne suka fara lumshewa. Ta zube a jikinsa, jikinta ya fara taɓawa, ya ce, "Zazzaɓi ne ai ya kama ki, ko dai mu tafi asibiti." Girgiza kanta ta yi ta buɗe baki za ta yi magana, wa irin amai ya taho mata. Cikin sauri ya tashi ta yi cikin toilet ta kwarara amai. Shi ma toilet ɗin ya bi ta ya riƙe ta yana yi mata sannu, tana ɗagowa ta zube a jikinsa. Ya saka hannu ya ɗauko ta ya kwantar da ita yana yi mata sannu. Da yadda ya su tafi asibiti, ƙin yarda ta yi, ya rasa menene tsakaninta da asibiti. Haka ya haƙura suka kwanta tana jikinsa amma ba su rantsa ba. Kwana tai tana amai. Da sassafe kuwa ya saka mata kayanta suka tafi asibiti. Sai kuka take masa, ita bata son allura. Suna zuwa kuwa aka ɗaura mata ƙarin ruwa sannan aka mata test na jini da fitsari. Ba a daɗe da saka mata ruwa ba bacci ya ɗauke ta. Dakta ya zo har ɗakin ya ba wa Abba sakamakon test ɗin. Cikin sauri ya kalli fuskar dakta ya ce, "Dakto, mafarki nake ko kuma gaskiya ne? Ka faɗa min da gaske Nihila tana da ciki?" Dakta ya ce, "Congratulations." Sannan ya fice daga ciki yana ɗauke da murmushi. Jikin Abba har rawa yake, ya kira Momi da Dadi da Siya Usman ya faɗa musu. Ruwan yana ƙarewa kuwa suka taho gida kai tsaye, ta ga yayi hanyar gida da ita. A hankali ta kalle shi ta ce, "Ya Abba, gida za mu je?" Cikin murna ya ce, "Gida zan kai ki wajen Momi, daga nan na koma na ɗauko mana kayan mu." Kallon sa ta ce, "Me yasa za mu je?" Cikin murna ya kalle ta ya ce, "Ke fa yanzu ba ke kaɗai bace, na kusa zama daɗi Abba. Da haka wajen Momi zan mai da ke mu dinga baki kulawa har ki warware." Murmushi ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "Kin yi shiru." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ya Abba, an ce fa haihuwa da wahala. Wa ya faɗa miki? To wasa suke miki." Ta ce, "Allah da gaskiya Abba." Ya ce, "Baki yarda ba ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Mm." Babu wanda ya sake magana har suka ƙaraso cikin gidan faɗin Momi. Momi na zaune a falo ta ga sun shigo ta ce, "Ashe baƙi ne da ni yau. Sannan Nihila, zo nan ki zauna." Nihila ta kalli Abba ya sakar mata da wani irin murmushi yana kashe mata ido ɗaya. Kar dai ya Abba har ya faɗa Momi komai, tunaninta ne ya katse lokacin da Momi take cewa, "Allah ya raba lafiya. Zo ki zauna kin ji?" Zama ta yi, kenan Abba ya kalli Momi ya ce, "Momi, zan je na ɗebo mana kayan mu, mun dawo gida kenan, sai ta gama warwarewa za mu koma." Momi ta kalle shi ta ga sai wani murna yake yana jin daɗi. Wato za a zo a baje mata kulolin rashin kunya a gida. Ta tuna ranar da suka zo da daddare da abin da ta gani, ta ce kayanta Ko kuma kayan ku? Zuciyarsa ɗaya ya ce, "Momi, kayan mu." Momi ta ce, "A'a, kayanta zaka je ka ɗauko mata. Idan ta murmure cikin nata ya tasa sai ta dawo, amma ya za ku bar gida babu kowa? Duk ku dawo nan." Cikin sauri ya kalli Momi ya ce, "A'a Momi, to ta tashi mu tafi. Dama fa abin da yasa na kawo ta nan ɗin, saboda idan na fita kar ta rasa wanda zai dinga bata kulawa, shi yasa na kawo miki ita. Idan na tafi ga ki nan, idan na dawo kuma shi kenan." Momi ta ce, "Bari ka ji, babu inda za ta je. A da ta zo ɗin nan ta zo kenan." Shi ma ya ce, "A'a Momi, ki yi haƙuri kawai, gara mu tafi. To haka zan zauna a nan a can ɗin ni kaɗai?" Ni da ta murmushi ganin yadda suke shi da Momi ta ce, "Momi, ki bar shi ya ɗauko mana kayan namu. Can ɗin fa babu kowa, Momi ki bar shi ya dawo nan shi ma." Momi ta yi sakare tana kallon ikon Allah ta ce, "To ai shi kenan tunda mijinki kike so." Nihila ta yi murmushi ta tashi ta bar wajen, shi ma fita yi da sauri saboda kar Momi ta sauya shawara. Momi ta yi murmushi ganin kan yaron nata ya haɗu. Dama kuma abin da take fata kenan, yanzu kuma fatansa Allah ya sauƙi Nihila lafiya. Da daddare suna kicin ita da Momi suna gudanar da abincin dare, zuciyarta ta fara tashi, cikin sauri ta fito daga kicin ɗin tana rufe bakinta da take shirin yin amai. Da shi ta ci karo zai shigo kicin ɗin shi ma, Momi ta biyo ta da sauri tana yi mata sannu. Abba kuwa riƙe ta yana cewa, "Ko aman ne?" Kafin ma ta bashi amsa ta fara yin aman, duk ta ɓata masa kayansa da a wajen. Momi ta ce, "Subhanallahi, wai haka take yi dama?" Cikin damuwa ya ce, "Momi, to ai yau da sauƙi ma. Na ga tunda muka zo wata yi ba." Ta ce, "Ku je ɗaki ta gyara kayanta, bari a gyara nan ɗin." Kafaɗanta ya riƙe yana mata sannan suka wuce ɗakinta. Kai tsaye suna zuwa ya fara cire mata kayanta, shi ma ya cire nasa kayan suka shiga toilet. Wanka ya fara yi mata, sai kawar da kai take saboda wannan shine karo na farko da suka taɓa yin wanka shi da ita a tare. Shi ko babu ruwansa. Shawa ma ya sakar musu, ya riƙe ta a jikin sannan kuwa ya ringa goga mata sabulun a jikinta. Tun tana wankan cikin hayyacinta har suka fara manta inda suke, aka wuce romance a cikin ruwa. Bai san lokacin da ya saki sabulun ba, ya riƙe bakinta yana sha. Da ƙyar suka gama wankan suka fito, amma kana ganin su kasan a kusa suke, domin kuwa kalar idanuwansu ma kaɗai ta isa ta shaida. Haka dai ke ƙoƙarin sharewa har suka shirya suka dawo falon. Dadi ya dawo gidan ya gansu ya ce, "A'a, ku kuma yau kun tuna da mu kenan." Murmushi suka yi baki ɗayansu. Ya ce, "Abba ai ya kira ni a waya ɗazu. Allah ya sauke ta lafiya." Abba da Momi suka ce amin. Wajen Dadi ya wuce, Momi ta bi bayansa. Abba ya matso kusa da Nihila har jikinsa na wawar nata, ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ai yau ɗakina za mu kwana ko?" Cikin sauri ta kalle shi ta ce, "Wani irin ɗakin ka ya Abba, ka manta a gida muke ne?" Momi tana daga nesa take hango su, ta ga sai kallon fuskar Nihila yake na magana ƙasa ƙasa, amma bata san me suke faɗa ba. Abba ya ce, "To me idan muna gida, ba fa haramun ba ne." Ta ce, "Duk da haka, su Momi za su iya tunanin wani abu muke." Ya ce, "To idan suka sani ɗin ma ai ba daɗi za su ji ba. Mace gaida kowa yake murna kin samu ciki ba." Ta ce, "Ni dai gaskiya kunya nake ji ya Abba." "Wai kunyar me? Ko ba kya jin daɗi na ne?" Shagwaba ta fara masa, To kuma ya Abba, dan Allah idan ina jin daɗi sai mu yi a gaban su Momi?" Kansa ya dafa da hannunsa. "To yanzu ke saboda kunya sai mu ƙi yin abin mu? Ai sun san da hakan, shi yasa ma suka mana aure ko? Kin ga dan Allah tashi mu je ki ci abinci, babu komai a cikin ki." Haka ta tashi ta nufi wajen su Momi, amma kawai don ta yarda da ba don ta yarda da maganarsa ba. Bayan sun gama cin abinci, falo suka dawo dukansu, yau har da Dadi a zaman. Dadi ya juyo kalli Abba ya ce, "Abubakar, wata nawa ne cikin nata?" "Wata 1 ne Dadi, haka dai na gani a jikin takardar text ɗin nata." Dadi ya murmushi ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya sauke ta lafiya." Daga nan ya tashi ya wuce ɗaki. Ita Nihila miƙewa ce ta kalli Momi ta ce, "Momi, sai da safe." "To Nihila, sai da safe." Abba ya zuba mata ido yana kallon ɗakin da za ta shiga, kawai sai ya ta shiga nata ɗakin. Kallon suka ci gaba da shi da Momi, ita ma ta gace masa sallama ta tafi. Hamdala yayi da ya ga fitar Momi, dama jira yake ya tashi ya bi bayan matarsa. Kayan kallon ya kashe, kai tsaye ya tafi ɗakin Nihila, wutar ɗakin nata a kunne ya kashe sannan ya cire kayansa shi ma ya kwanta. Cikin baccin ta ji ana shafa ta, a hankali ta fara buɗe idonta har ta buɗe su gaba ɗaya, sai ganin ya Abba ta yi yana ƙoƙarin ɗage mata riga. Kallon ta yayi ya ce, "Kin tashi?" Ta ce, "Ya Abba, ni dai dan Allah ka tashi ka fita." Rigar ya gama ɗagewa sannan ya tura hannuwansa ciki yana wasa da cikinta da salonsa da ya san tana so. A hankali ya ce, "Ki bari mana ko sau ɗaya ne muyi, kin ji?" Babu yadda ta iya, haka ta bar shi. Nan suka faɗa duniyarsu ta ma'aurata. Washe gari kuwa haka yake ta al'amuransa ko a jikinsa. Ita ma da farko take ta takura kanta, amma da ta ga babu wanda ya lura da ita ma kawai sai ta share ta ware ta ci gaba da abin da gabanta. Haka rayuwarsu take tafiya cikin kwanciyar hankali har cikin ta ya cika wata 4, a lokacin Dida haihuwa yau ko gobe. Kowa ya ga Dida sai ya tausaya mata saboda cikin nata yana bata wahala sosai, idan ta zauna bata iya tashi a wajen take wuni saboda girma da kuma nauyin cikin nata.
Nila ko fitinar Abba ce ta sa ta suka tattara kayan su koma gidansu. A lokacin cikin ya daina bata wahala, sai dai kwaɗayi da take yi kawai. Shi ma idan akwai a gidan za ta tashi ta yi abinta, idan babu kuma za ta yi wa Momi waya a kawo mata. Yau tun da asuba ya tashi da naƙuda, Fawas ya rasa yadda zai yi. Ga gari ana ta kiran sallah, haka ya kira mamansa a waya ya faɗa mata, ta ce ga ta nan zuwa. Kafin ma ta ƙarasa gida kan bebi ya fito, don haka tana zuwa ta ce Fawas ya ba su waje. Haka ya fito yana jin ihun Dida. Tun yana daurewa har ya kasa haƙura ya shiga ɗakin. Umma tana ta mata sannu, shigarsa ɗakin kenan Allah ya sauke ta lafiya. Umma ta kalli Fawas ta ce alhamdulillah, Allah ya sauke ta lafiya. Fawas ya yi mutuwar tsaye ganin irin wahalar Dida ta sha sosai, da tausayin yarinyar, ta sha wahala a rayuwa kuma ta yi haƙuri sosai. Idanunta sun yi zage-zage da hawaye, cikin sauri ya yi wajenta yana mata sannu. Da ƙyar ta kalle shi ta ce ya Fawas, ka yafe min, ji nake kamar zan mutu. Umma da ta gama yanke wa bebi cibiya ta ce kar na kuma jin kin faɗi wannan maganar Dida, ki yi haƙuri, ke da Allah ya baki ya sa biki doguwar naƙuda ba. Ta goge wa bebin jikinsa ta miƙa wa Fawas ta ce ungo riƙe bebin Fawas. Ka yi wa Allah godiya an samu namiji. Hannunsa na karkarwa ya je ya riƙe bebin yana kallon sa. Dida ta riƙe hannunsa ta ce ya Fawas, ka ba wa Diana shi ta kula min da yaro na, wallahi ciwo nake ji kamar na mutu. Jikin Umma yayi sanyi ta ce Dida, haihuwar kenan, ba za ki mutu ba ki bar mu, kin ji? Da kanki za ki kula da yaron ki. Cikin ciwo Dida ta ce wayyo Allah na Umma, zan mutu. Kafin ta ƙarasa wani gurnanin ciwon ya kama ta. Umma ta taɓa ta cikin ta dubi Fawas ta ce tashi ku je falo ka yi mata addu'a, wata haihuwar ce. Zaro ido Fawas ya ce Umma, wai sai ta kuma shan wata wahalar? Ba na son shirme Fawas, da a banza ake samun yaran, tashi na ce. Haka ya fito da yaron a hannunsa sai wayan Dida yake. Tun tana naƙuda cikin duhu gari har aka idar da sallar asuba gari ya haske. Umma ta fara tunanin su tafi asibiti domin kuwa duk ƙarfinta ya ƙare. Haka lokaci ɗaya tana ƙoƙarin nishi wani bebin ya fito. Sai a lokacin Dida ta samu damar yin wani baccin mai nauyi. Umma ta gyara yaron sai kuka yake, sannan ta gyara Dida. Wasu yana jin kukan bebi ya miƙe ya shigo ɗakin hannunsa ɗauke da bebi, yaro yana shan baccinsa.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakati zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.